Kabeji sai ce kaga suna layi za su sai kabeji. Sai ɗaya ne sun ce ina layi nake? Nake gashi nan. Yace nake gashi nan sai kabeji suna layi. Sai ce ai wannan ba layi ba ne. Layi ai kilomita 1 zuwa 2 shine layi a Moscow. Ka ga mutum ɗan 10 ka ce ma ana layi. Shi da gaske shi bai ga layin ba. Shi yana ta kallo waye ga ni ko na ga layi ne wajen mutum nawa suna yi za su. To matsalan tattalin arzikin ƙasa in ce ko iyakanta kenan ake so za a kwafa. To ba ki maganin wannan ba. Kuma ido na ya gani har wala yau ainihin su inda a Los Angeles inda suka yi layi suna karɓan dafaffen taliya. Irin wannan wanda ba su suke kwana kan wani ya dafo taliya a tukunya ya zo da shi yana zuba musu, suna ɗaukan irin farantin kwali ana zuba musu. Kuma wannan ko in ka ji ko London akwai waɗannan, ana sanyin nan ma akwai masu kwanan waje. To yaushe suke maganin tattalin arzikin suka sama ma kowa jin daɗi, alhali su kuke hankoro ko kwafa. To banda wannan, in ta ma misali ma ba su da wannan matsalan, wane zai magance ma Los Angeles girgizan ƙasan da aka yi wanda aka ce an yi hasaran sama da dala miliyan 30,000, biliyan 30 ke. Yanzu da yawa wuraren duk ainihin sandunan famfuna sun karere, wutar lantarki ya abin nan, wayoyin lantarki sun tsuntsunke, na telefon sun tsuntsunke, ba ma a kwana a gida, akan titi ake kwana, gashi kuma ana sace sace. Yanzu kuma ruwa an ce kar wani ya sha ruwa sai ya tafa, saboda ruwa ya riga gurɓace. To shi kuma wa zai maganin wannan? To banda wannan, ta fuskacin abin nan lalacewan kuma ɗabi'un al'umma kun fa, su sanan ma suka fi kowa ci gaba. Kamar sace-sace, kashe-kashen kawo ka, fashi da makami, yin ma mace fyaɗe, ta yadda ainihin ba wani wanda ke zaune cikin aminci, yana tsammanin ko da lokaci ana iya abin nan. Don na ma aka ce ina Abdulaziz da ɗansa, nace mai amin sama ɗan Abdulaziz, wai wani ya harbe shi sau uku da bindiga, yaro ne ɗan ƙarami, ko dan mene uku ya harbe shi a hanci, ya harbe shi a ƙirji, ya harbe shi a miji, amma an aka je aka mishi operation. Dan wani musulmi sunansa Abdulaziz. To wa kuma zai magance wannan? Shi ma kansa ba su yi maganin su ba.
Shi ma kansa ba su yi maganin su ba, ina gana. To sai ina iya ko da mutum wanda ake fitowa ba a gidan sai ne sai ya zama bai da matsala an gan a ina ne a duniya aka jiyar da mutane daɗin komai ya zama masa daidai? Babu a wannan duniya kan babu. Duk wanda yake maka akwai wani da ake zuwa a gida yana roƙon kai. In kuma in dai ba da matsalar ruwan sha ko abincin da zai ci ko sutura ko sauransu, to yana nan cikin firgici da cewa kowane lokaci ana iya zawara. Yana nan kuma ko a ne da bacci ma ba ya haɗu da yawan ƙwayoyin da suka taimaka masa ya bacci. Kuma ma in na yi baccin kuma yana mafarkan mafarki, yana ganin wa'insu dai sanni. Yana na saboda ruhin ɗan adam in ba shi tare da Allah haka ne yana damu mutum. Ruhin shi bai samu gamsuwa ba, saboda haka sai dinga matsa maganganu. Ko mutum yana baccin sai ka kirgi ya firgice, bai san abin da ke damun shi ba. Akwai abin da ya rasa amma bai san komai ba. Saboda haka sai nemo giya ya zai. To sai ne in ana iya ballantana ma ba za a iya. In matsalar tattalin arziki ne. In kuma ta ɓangaren matsalar siyasa ne, yaushe ne kuke tsammani za mu rufe idanunmu da ainihin abin da yake waƙi haƙiƙa wanda kowa ya san shi, mu ce abin da muke buƙata kawai shi ne suwa za su shugabance mu sa yara a zaɓe? Sai aka nuna wai da matsalar ba ana batun mai yin mutum da yawa zai zama shugaba, daga ina zai fito, wani ɓangare na ƙasar zai fito shi shugaba, kuma suwa za su taimaka masa. Shi ne wai sai zama shi ne ainihin fikiran ƙasa, ideologin ƙasa kenan. Ina ta ina shugaba zai fito, kudu ko arewa, musulmi ko kirista, suwa kuma za su taimaka masa? Wai shi ne kawai. In aka sa idan ma ko ƙasa ko da ta lalace ko tana da ke, ai akwai ta da shugaba, ko wani ko ya ne ma. To shi kenan a samar da shugaba ɗan wuri kaza, shi kenan sai ya warware matsala ɗin. Ya yi ne wannan ma sai mai da ƙarfafa cewa shugaba ake nema a samu wanda ya fito daga wani wuri, sai ya zama da wannan kowa ma hankoron ya zama shugaba. Har ma abin nan hankoron zama shugaba ko riƙe wani makami shi ma ya zama ideology. Ni yanzu muna aiki abin da ke yake sa kullum ka ji ko je mulki ba wani abu ne illa kawai kowa yana so shi ma a ce shi ne ya mulki, shi kenan, sai ba dan zai wani abu ba.
Wannan irin da ake dama can Abacha sai kirayin su shine sai kai to yayi din shi kenan, dama kirayin su sai kai. To akwai wani sai kayin ma yana nan kusa. Eh mana, suna nan da yawa, ko ne yana nan yana cikin tunanin ya za a yi shi abu, wato kawai ya zama ya riƙe shugabanci shi ne kawai ideology din, wai ba don yana da wani abin da zai yi ba. Shi dai a ce a liƙa hotonsa a ce wai shi ne shugaba, shi kenan da buƙata ta biya ya zama. Wani ma ya taɓa kansa ya ce ko da na minti 5, wai daidai minti 5 ɗin a ce shi ne shugaban Najeriya, ala da shi kuma daga nan kuma ko aka ce zai mutu, amma dai ya tarihi ya wanzu cewa minti 5 shi shugaban Najeriya, shi kenan buƙata ta biya. Wannan har yau wannan yana iya zama mana abin hankoro sai warware mana matsalar mu. Ko in ya mana wani shi hankoron da shi ne, ko a ce shi ne shugaba, ko a ce shi ne gwamna, ko a ce ya riƙa wani mukami kaza, kana tsammanin za zai wani abu, shi abin da yake so kawai ya zama. In kuma ya zama ɗin yana fatan ya canza zama dindindin, kamar da ya faru da wanda aka tunkuɗe kwanakin ba ne kan ba, wanda ya yanke wannan ƙarni hukunci, ya ce ƙarnin nan ya tafi a banza. Wato kenan ƙarnin kuwa duk cikin sun tafi a banza. Sun ga sun tsofi ba su kulla ma kansu komai ba, ba su kulla ma kasan komai ba, kuma ba su sami akwai da za su kulla. Saboda haka shi ma ya yanke masa hukunci da cewa ainihin ƙarni ne da ya tafi a banza. To kafin shi wanda ya ba shi riko ɗin, shi kuma ba wani abin da yake jawo shi illa a ce wai dai shi ne kawai ya dinga zama a wasu na dindindin. Shi kenan abin da za shi ko ban san kuma da ya sake kwanan ko shi zai dinga zama dindindin, sai yana ganin ya fi kowa kyan halitta ne. Kuma da mana in aka shafa za a sami kyawawa fiye da sannan kuma ko yana ganin ya fi kowa hazaƙa ne, kuma ainihin ma ko record ɗin shi ma na makaranta ya nuna da kiki ne. Ko shi ɗan wane ne, ba ma san ko mene ne. Amma kuma shi kenan kawai dai a ce wai ya zama shugaba, ya zama shi ma haddafi hankoran ka zama wani. Shi kenan kawai shi ne zai zaɓa ko wane shi ma sai ya zama wani da shi ke ko ya ne shi ma shi kenan sai tsaya. To sa'ilin nan kuma duk abin da suke tsammanin za su iya da Allah ko za a kawo wani ne shugaba, in an kawo sai zama matsala kuma nan gaba. In an ce abin da muke buƙata shine mu sami shugaba ya fito daga wuri kaza, to ya fito daga wuri kaza ɗin sai ne. Ko ba ta wani ai misali an yi na 1979 ko aka duk aka dinga ce mutane ku ne ku zaɓi wannan, aka zaɓe shi, to an gama sai ne ne ba sai kuma aka zama ko da matsaloli kuma sai da ƙaruwa suke, shi kuma abokanansa wayan san inda ba a kusan kuma abokanansa. To shi kenan aka ga sun yi ba wannan ba ne, sai su kuma ce to shi kenan in wannan ya gama saura sai su. To ina abin da kullum in mutum ake shugaba fito daga wuri kaza ne, shi kansu ma matsala ne, ba maganin matsala ba. Ya fito daga wuri kaza din ya zama wani ɗin sai ne sai da gaskiya ba a ce ba maganin matsala ba. Kana da wani abu matsala wanda ba ka san shi ba ne ko kuma ka danne. In matsalar tattalin arziki in yana iya a ji in a wato ko kuma yake ai shi ma wannan neman a sami shugaba daga wuri kaza ya haddasa matsaloli, ba ya magance ba. Haka kuma ƙoƙarin ta jiyar da mutane daɗi shi ma zai haddasa matsala. In aka mai da haddasa mutane suna jiyar da su daɗi sai zama musu matsala. Yanzu ma cewa da aka yi cewa ana neman a magance lalacewan ma'aikata da sauransu, shi ma sai zama matsala. Ne a yunkurin magance lalata kuɗin sai kuma a kullo da wani nau'in lalacewa. A zan ba ku ɗan ƙaramin misali, a lokacin Murtala an yi wani abin da ake cewa tankaɗe da rera. Ana sako mai gudu ya ce Allah saurara. Wani ɗan misali lokacin Murtala, lokacin da ake tankaɗe da rera ɗin, akwai wanda ke ban labarin yana ma'aikatan ayyuka. To a wannan ma'aikatan za su akwai waɗansu mutum biyu da suka tsama wasu ba mutanen kirki ba ko ƙanƙan. Sauran duk mutumin da ke mutumin kirki ko kuma yake aiki to sai sun gallaza masu, sun gaba su wahala. Suna ta samun wahala a ƙarƙashin waɗannan. Ba za su zo aiki ba sai kaza su taka wannan su murje su hana albashin wancan su ba wancan kwari su ma ana nan sai aka fara tankaɗe da rera sai su ce da ba aka da su wani da wani. Ba aka da su wani da wani. Ba sai ga takarda ta zo daga ma'aikatan ayyuka a wannan ɓangare nasu. An umarci waɗannan mutane biyu su kawo duk sunayen mutane da ya kamata a tankaɗe. Har ba Mutumin kirki ya tafi. Dama dole suka hana su abu sakat akan abin da suke yi, ko kuma suke sa musu ido cewa suna da su suka rubuta sunan da aka koya. Haka na kai yanzu sai kai kana kan kaɗai da rera, kana tsammanin wai kai kana gyara ne, to su ne suka kawo maka sunan an ka kan kaɗe kai kanka ma ba wanda ya san kaɗe ka. Kana bukatan tankaɗa, sai aka ce ka tankaɗa wasu. Za ka zai faru kenan kuma da wasu a ba ka aiki. Ba ku gani a lokacin aka sa wani hannun ƙarfe akan ba a zartar da wani abu, sai zan masu sa hannun ƙarfen ne suke. An yi wani lokacin ake fama mai ɗin nan a ina da ko a Yola ne aka ce wannan na ji a rediyo ne. Sojoji duk suka bi gari suka kwashe mai a na duro duro da ake kaiwa, suka kai gidan gwamnati. Shi kenan sai darakta janar ya je da motarsa a zuba mace ya dan zubo a jarka, kuma wannan kuma ƙaramin sakatare ya je a zuba. Sai yana nan gari suka zama sai za mai ɗin ku suka ce ai gara an bar mu masu kuma ba mu samu. Yanzu ko kwashe jirgin gidan gwamnati ne, sai kuma na jikin gwamnati ke samu. Kuma da suka ƙwace sun ƙwace ne. Sai ga mana wato kenan lokacin da aka ce a sa hannun ƙarfe akan za a yi, sai a yi ɓanna. Saboda wanda za a sa su sa hannun ƙarfen su kansu sai su zo su ɓanna. Ba ɗan sanda ne za ka ce yayi ba. To shi ɗan sanda ne wani irin shi bai lalace ba ne zai gyara. Ko soja za ka sa shi bai lalace ba ne zai gyara. Kai kanka da kake a gyaran kai ma lalatacce ne. Sai zama ƙoƙarin gyara ɗin ma sai ga lalata. Da hasil ina iya kore muku ma da cewa ko da mala'ika ne ya sauko daga sama, mala'iku ya sauko daga sama da fuffukensa, in aka ce masa shugaban Najeriya zai zama lalataccen mala'ika. Saboda mene? Ba umarni zai bayar ba zai ce a yi ba, to sai a ba su ina ce lalatacce. Ko ba ka ba, tun da yake a ji aka kamo waɗanda suke laifin, sai a kawo masa waɗanda ba su laifi ba. Me zai yi ga shi mai aiki ga ko ka ce ga zai a mangare su, ba wai laifi ba, sai ka a mangare mutanen da ba su laifi ba. Saboda haka a cikin mutane ya kamata su fahimci cewa ba wai gyara ba wai shine wai wani mutum ya hau sama ya sa hannun ƙarfe wai sai gyara al'umma ba. A'a, a gyaran al'umma tana cikin ita al'umma ne, mutanen al'umma ne za su gyaru. Da me za a gyara su? Anya za a iya gyara su da wannan munafunci na cewa wai duk ɗan ƙasa ɗaya muke, wai duk cikin mu wai mu Najeriya, ba bambancin addini, ba bambancin ƙabila, makoma mu ma ɗaya. Haka suke cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya. Anya kuwa za mu gyaru da wannan munafunci? Anya ɗan ƙasanci zai iya jagorantar da mutum ya aiki tukuru kuma yi abin da ikhlasi? Anya ko duk alhali kun ba ma ɗan ƙasanci. Ku lura da asalin, na fara muku da asalin ma ita ƙasan kanta ma ya aka yi ta. Wani ya zana na kasuwa kawai ya zana na je kana idan ya ɗebo tarkacen ya cire ya kwashe arziki ya kai garin. Shi ne da kasuwa ce kawai ya kafa. Ya ce mata kasuwan wawaye Najeriya. Kasuwan bayi, slave court. Shi ya tsaga ta don amfanin kansa, ya mata kyan abin. Wai sai kuma ɗan ƙasar yanzu suka wai za su yi alfahari wai sai su waɗanda ainihin suka zama kasuwan bature. Wato duk wanda yake alfahari shi ɗan Najeriya ne, abin da yake cewa, yake cewa sai shi ba zan ce komai ba. Abin da yake cewa sai shi wanda baturen Ingilishi ya mallaka. Sai shi wanda bature ya ƙwace masa dukiya. Sai shi wanda bature ya bautar ya ba shi aiki. Eh mana, alfahari da Najeriya, sai shi wanda yanzu yake ɗiban dukiya kai ma bature. To ga Najeriya kenan. Anya wannan abin alfahari ne? Domin ko da ka tambaye su ma, wato akwai a wannan a ilimin karatun fannin siyasa suna ce an ka ce mece ce al'umma, ya ce maka al'umma ita ce jama'a guda wanda suka dunkule duka al'ada ɗaya da addini ɗaya, wanda kuma suka haɗa tarihi iri ɗaya. To in muka duba Najeriya, anya ta cancanci wannan tarihi na al'umma? Addinin Najeriya ɗaya ce? Addinin Najeriya addinin su ɗaya ne? To in ɗaya ne, menene addinin Najeriyanci ko? Ya ne imani da addini? Anya al'adanta guda ne? Al'ada guda take da?
To ta tara ta abu ɗaya ta wannan ce to a wuri guda abin sai kama da al'umma shine ta haɗa tarihi ɗaya. Kun ga abin da ya Najeriya nan da ta haɗa tarihi guda a wata rana cikin ranuka da turan Ingilishi ya mallake ta a lokaci da shekara 60 yana wannan shi ne tarihin da ta tara. To yanzu wannan abin alfahari ne? Ai da a ce a sashen ku wani abin alfaharin ku ne. Yanzu mutanen ƙarnin da bature ya samu ai suna iya da kai ƙirji su ce sai su jama'an ƙasan ɗan Fodiyo. Wala a wani abin alfaharin su ne. Sai su waɗanda kakannin su suka miƙe suka ce addini suke so suka kuma tsaya kira. Sai su jikokin almajiran Shehu, wannan abin alfahari ne. Ana ayyana al'umma yanzu kai ka iya bugun ƙirji ka ce sai kai da Najeriya da mulki da bature ya mallaka shekara 60 tsalle ba ta yanci. Shekara guda yana mallaka da Najeriya ta yanci duk abin alfahari ke ne shi wani rana da guri ya zo ko ya ƙwallon ya ce nan ne kasuwan bayi zan iya bayi nan ne ya mallake ku shekara 60 ya ce a ba ku yanci kai alfahari da wannan. Ne wasu abin da ma za mu iya samun alfaharin sa ko da a tsari ma irin nan za mu samu ai suna kuma ji suna alfahari da kabilan su, mu ba mu da kabila. An ce ba mu da bambancin kabila, kabiloli ne wajen 300 muke da wai sun saka sun zama kuɗi. An ce aka yi alfahari, mutum yakan yi alfahari da addinin su don ya imani da shi. An ce mu ba mu da bambancin addini, wai ƙasa ne mai addinai. Ba ce suna cewa ƙasa ce wadda take ba ta da addini sai kola. To amma da suka ga sai suke gaskiya ba ya ce ma Najeriya sai kula ba, a je ce mata multi religion, ƙasa mai addinai. To wani ne addinai? Ha uku ba, Islam da Christianity da kuma addinin gargajiya. Addinan ta uku ne. Da haka ne ma wani cikin shugabannin ƙasar nan da ya bikin cika shekara ko 50 da haihuwa, sai ya kirawo wani liman ya sa rawani da abaya ya addu'a. Aka kira bature na yake fasto ne ko ya yana da aiki ko shi wani mukami ne daga na kiristan ya zo da kuristin ka a wuya kansa ba hula ya surkulle. Can sai aka kira ɗan bori kuma, shi kuma ainihin ya zo da baga ya tsalla goro ya fasa shi kuma ya da kasale ya haka ya amma ya ɗibo in ya watsa haka kawai ya zuba a gani. Wai duk addinan ƙasa ne yawa da ba wani bambancin addini, duk addinan ƙasa ne. Kuma har yanzu ma duk abin da za a yi wata a ce wai addinin ƙasa, wai addinin ƙasa tana da addinai ne, saboda haka duk addinan a zo da ko da wani irin munafunci. To anya ko akwai wani abin da ya mai da al'umman nan ma al'umma. To yanzu kuma suna tunanin cewa to me maganin wannan yana abin makoman ƙasa, abin makoman ƙasa ta cancanta ci gaba da zama ƙasa ɗaya. To sai su yan kudu sun fara tambayan wannan ta cancanta a raba ta mana tun da al'ummomi, to raba ta ne ma wani rigima ne. Domin kuwa yanzu an kudu zai ba ka da iko ka raba ta da sunan kabila, domin ko kabiloli suke da sama da 300. In wasu kabilun za su iya zama al'umma ƙasan kansu har su yi rijista a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu ƙabilun ma wato ainihin ko da ba da tsoron ke ko da kafa ma sai ka wuce kafa ka wuce. Sai mana don wasu a local government ɗin ma an ka fito za ka irin exercise ɗin na safe sai ka ce ka local government, to kuma akwai kabila uku a ciki. To in kowace kabila za ka ba ta ƙasan da za ka ga ba zai yi ba. Sannan na muƙaddasa za su iya rabawa su ce to ai waɗansu ƙabilun sun kama da wasu a raba ƙasa. Kudu maso gabas na ƙasan nan na da matsala babba na cewa ke ba dama suna tsakiya ne ba su iyaka da ruwa ba. Ƙabilolin da suka iya iyaka da ruwa sun ba su ƙaunar Ibo, suna ganin Ibo ya danne su. Kamar mutanen Rivers da Cross River da abin nan Akwa Ibom suna ganin Ibo ya danne su, har yanzu kuma su koyansu da Ibo ma ya sa su duk in ma za a yi wani abu gare ma sun yi da 'yan arewa. Saboda haka in abin a tsalle su ne a ce su tafi, to sun za su gwammace da zauna ƙasa ɗaya da Ibo ya mamaye su irin yadda ya masa a ƙarƙashin jihar Gabas, gara ma sun zauna a cikin tarayyar Najeriya. Haka ɗan jihohin da ke tsakiyar kudu maso gabas da kudu maso arewa wanda suke Bendel a da yanzu kuma Delta da Edo, su ma za su ne ma kwana an taɓa ya dama a 1967 za a raba ƙasar nan huɗu. Sai suka ce ganin cewa idan aka raba ta huɗu ta yi yamma su tafi a matsayin ƙasa, gabas tafi a matsayin ƙasa, arewa ta iya tafi a matsayin ƙasa. To amma dama yamma su suna cewa Midwest dama ɓangaren yamma ne, a wala ya sana na wannan mai yiwuwa kuma in aka ana raba su suka zama ƙasan su zai je mamaye su. Kuma ai suka ce arewa in arewa ta nemi hanyar za ta kai gaɓan ruwa ta rasa ta gabas da ta yamma za ta kutsa ta kansu ko da ƙarfi. Saboda haka suka ce ya gar ruwan a tarayyar Najeriya. To arewa kanta ba al'umma guda ba.
Babu ganin ɗazu na bayyana muku akwai ɗan ƙasa gaske suka ce an iya daɗin ko ba musulmi ba. Saboda haka su kuma da a ce sun zauna a arewa ba a ba su tura ta musulmi. To gara a ce su zauna a tarayyar Najeriya su haɗu da wa'in suka ƙara yawan su, kada a ce sun zauna ne rufe yanzu suna da ƙarfi da taimakon na kudu. Wanda mai yiwuwa za su iya ɓallewa su ne su Yarbawa. Sun su ne suka kama da junansu a ƙabila. Kuma addini da suka ƙarfi dama a wajen su ba. A ƙabilan su a wajen su ya fi addinin ƙarfi. Suna iya a ce Yarbawa sun yi kama, suna iya ɓallewa. To ko su ma ɗin in abin a kidaya ne, za a ga cewa kusan rubu'in Yarbawa suna zaune a arewacin ƙasar nan. 1 bisa 4 ne. Kuma inda yau za a ce rubu'in nan duk su koma ƙasar Yarbawa su zauna, to matsalan da zai haifar a ƙasar Yarbawa kowa su goma su a zauna a Najeriya da ƙasar nan. To kuma makoman ƙasar ta yi yanzu da suke sun ce za a yi taron tattauna makoman ƙasa ko? Mai yiwuwa wannan batun ɓallewa ya taso kuma yana yiwuwa ya ɗauke hankulan mutane har wala yau, don kullum maimakon mutum ya tunanin me ya mafita, ya hankali hankalta kan mafita, sai a fito miki da wata matsala sai ta mantar da shi na haɗin shi ne matsalan kenan, sai ya ƙara hala akan wannan sai da ya zaci da wannan. Ko ba ka ne ba? Ba ganin cewa abin nan lokacin da ko juyin mulki bayan juyin mulki in wannan ya zo sai mutane yanzu za mu ji daɗi ko ne ya yi sai kuma ai gara na da. Sai wani kuma ya sake ɓacewa sai yawa haba yanzu muka ga wannan yanzu za su yi maganin abin sai kuma kwana yi ai gara da. Sai ba gana gobe zai ba. Sai kuma an ɗauki wani mataki an daɗe an ɗauki a riga ba a gama amfanin matakin ba. Alal misali, ai kafin a maida mulki hannun farar hula sai da aka ɗauki wasu matakai. Aka yi wani constitution drafting committee suka tsara constitution, aka yi constitution assembly ya tattauna ya zartar, aka yi jam'iyyoyin siyasa, aka yi mabiyar rijista, aka zo aka yi zaɓe, aka koma mulkin farar hula, aka ci ƙirƙiro wani jihohi ne, aka yi tare a tsarin da garari, aka koma Amerikanci, aka yi menene menene. Kwana biyu kuma sai suka ce a gara ma soja, sai da ya zo hambare suka ce gara farar hula. To soja ɗin kuma aka sake ɗaukar ne ta yanke matakan, ya sake kwamiti ya sake duba constitution ɗin a sake musu sarki, ya sake daɗa kwamiti su tattauna. Wannan ma na kare na biyu abin da ke sun yi ma wata ƙungiya Politburo da suka kafa a kowace local government, sai suna tambayan jama'a mene suke so ya zama tsarin rayuwanku. Ta salon siyasa suke so. Suka tattauna, suka tattauna, suka ce an ba su salo kamar guda huɗu. Wasu sun ce a koma tsarin al'adan 'yan Afirka, wasu sun ce a koma tsarin musulunci, wasu sun ce a yi tsarin gurguzu, wasu kuma sun ce a yi abin nan tsarin bata kuɗi, a ɗan cakuɗa abin nan tsarin jarikanci da ɗan tsarin gurguzu haka a sami abin da suke kira mixed economy, a ɗan cakuɗa haka. To an ba su wannan shawara guda kamar huɗu haka. To sai suka bi suka tattauna, suka tattauna, kowanne suka ce kowanne ga abin da yake nufi. A tsarin Afirkanci yana nufin a koma al'adan mutumin Afirka tun kafin Bature ya zo. Na musulunci yana nufin a koma tsarin addinin musulunci mai shari'a da sauransu. Na jarikanci akwai irin na gurguzu, na gurguzu irin na Rasha, na waɗannan kuma a ɗan kakkarin. To sai su aka ba su, sai kuma sai suka duba, sai suna sun suka ce suna ganin kowanne bai dace ba sai guda ɗaya. Tsarin al'adan ɗan Afirka ba zai yiwu ba, saboda tsarin al'adan Afirka a fahimtar su na ƙauye ne. Ba za ka ɗauki al'umma mai sarƙaƙiya, mai cakuɗe, ka tura ta bisa tsarin irin na ƙauye wadda ta sauƙa ne. Saboda zai kama a ƙauye sukan taru a gindin wata bishiya su zartar da komai, kuma ban duba za a tara 'yan Najeriya miliyoyin su a wata bishiya ba, a ce sai dai a yi kaza ba. Saboda ko a wurin su tsarin ƙauye irin na village republic ɗin nan shi ne ake nufi, kuma ba zai yi a Najeriya saboda al'amari ya yi yawa, jama'a suna da yawa. Musulunci suka ce ba zai yiwu ba saboda duka ba a mutanen ba musulmi ba ne. In aka ce za a musulunci, za a danƙar musulunci akan wanda suke musulmi saboda suna kawar da su. Jarikanci ba zai dace ba saboda kaza kaza, kuma abin da suna saboda haka a yi gurguzu. Sai suka kai na soja. Soja ya biyo ce to gurguzun ma ba za a yi ba. Ce to me amfani ku duk ku tambayi mutane tun da ba wanda za su wani mai ƙarfi aka suka kwakwafa shi wannan tsarin mulki wanda aka yi 79 suka sake maimaita shi a abin nan ko 80 da nawa ne, ga wasu mutanen 89 ne ko Aka gama kammala shi ko ana nufin za a yi ko 92 ne ko akan za a yi zaɓe. Gogon yana neman ya dage ya daddage ya zama shugaban dindindin. Dama yana kawo ana son yana kawo ana son yana kawo ana. Aka jam'iyyoyin siyasi guda biyu, aka ce biyu kawai za a yi na rijista. Da aka yi wannan duk aka yi wannan doki ne, wannan gaggafa ne, aka sa abin da aka yi har ma na ji a wani wuri ma akwai inda suka samu wani doki suka tsora masa igiya suka dinga ba shi wahala. Sai su suna walakanta SDC, suka kunna doki zarafi. Allah ya isa. Sai Allah ya rama doki. Domin suka yi suke da aka gama waɗannan, sannan kuma da aka gama kuma kwatsam duk an harbe yanzu a koma 1966 a sake sabo. Eh mana, yanzu kuma za a sake tattauna makoman ƙasa. Abinda waɗannan masu tattauna makoman ƙasa mai yawa abin da su suna iya fara tattauna raba ƙasa. Wanda in suka yi wannan duk hankulan mutane sosai za su manta da menene ya kamata a yi. Na biyu, suna iya tattauna kan a koma wani irin tsari da zai ba da shugaba ya riƙa sauya wuri daga ɓangare zuwa ɓangare, kamar su raba ƙasan shiya huɗu, su ce in wani shugaba a nan ya fito a nan ya fito ne a yi maganin tsoron waɗanda suke ganin an danne su. Ko ba kasance shugaba ya zo daga wani shiya ba shi ne ba, kamar da ne ya ne ɗan bayani ɗan baya. Illa iyaka da abin za mu iya za su sake ɓata lokacin waɗansu mutane ne kafin wani sai kayi ɗin. Shi ma ya yi. Shi ke nan ya warga galamar. To har yanzu ne da an jaje wani ana cikin musu akwai maganin matsalansu amma su kasa ganewa. Har yaushe ne? Da a ce kai ba ka san yadda ake sa riga ba, ba ka da riga, ba ka san yadda ake yin riga ba, ba ka san yadda ake sa ba, ka ma taɓa sa ta auren ka ba, kana koyi. Dole ka an ji ana tattauna matsalar wahalar riguna da yadda za a samu riga sai a je a yi da kai. Ko ba ka ba, amma ko da ka gaji riga sai ka gamu kuma tsara ko ya za mu yi sami rigar da za mu ya za mu yi sami rigar da za mu sa da wanda ba da riga da kai shi ya ga riga a wuyan ka ya san da akwai ta, sai su gaskiyan ku ko duk ba mu da riga. To yanzu za a yi mu nemi riga. Kai kana da magani a hannunka. Wani hannunka kana da shi, wani ba da shi ya ce maka ko da kai da shi duk ba ku da shi, ka ce eh hakan. Kana neman magani. Har kai ka har da kai ka sai da kake lafiyan kalau, ba kai da mai ciwo ka yi ka gaskiya sun ga mai ciwo yana damun. A hali kai ka lafiyan kalau. Hanya aka je aka samu maganin ciwo din aka sha, kai ma ba za ka samu ciwon ba. Kamar haka nan ne abin da ya sani kenan. Me yasa mutane ba su tunani ba ko da ma su ce to ai kafin da ture ya zo akwai abin da muka aka. A fara tunani wannan man ai kafin da ture ya zo dama mu muna ƙarƙashin al'umman da muka yarda mu zama 'yan al'umman. Abin matsalan da muke da shi kawai a wannan gab da zuwan bature shi ne sarakuna ba sa yin aiki da abin da ya kamata su yi. Shi ne matsalar mu a wannan lokacin. Amma yanzu an zo an kawo mana waɗansu matsaloli daban-daban an sa kuɗa kuma an ce a maganin su an kasa ganewa. To mu muna da magani. Wannan yin abin kan mutane zai ce an da ba kowa jin daɗi sai ne. Dan adam ashe ko da tunaninsa ba zai tunatar da shi ba ya gane da cewa ita ƙasar nan da yake zaune a kanta kayan wani ce. Bai yi wani abu da ƙasan ba, bai wani abu ya samar da arzikin da ke birgitin ƙasan da ƙarƙashin ƙasan ba. Sawa'un mai ne da yake bizne ko zane ko ne wanda yake bizne bai wani abu ya samar da wannan ba. Wanda ke ruwa daga ruwan kansa bai wani abu na samar da shi ba. Wanda ke tsirowa bai wani abu na samar da shi ba. Shi kan kansa bai wani abu na samar da kansa ba. Kuma zai iya mallaka ma kansa kan ashe ba shi bai ishe shi tunani ba. Yanzu ko da kai ne kake tafiya a daji, wala kana tafiya a daji ne, ka ɓata hanya kwatsam a cikin dajin nan, kai ba gida ga ba gida ga kowa ba, kana tafiya kawai ko ga gida. Kana matsawa ka ga gida ne sosai, ka shafa ka duba kai sallama ba wanda ya ansa maka, ka laluba ba kowa a cikin gida, ka buɗe kofan kawai sai ka ga shi fito, ga gado ga kujeru ga sauransu, ka duba haka sai ga shi ma har ga abinci ma har an dafa. Kawai sai ka ce Allah ya bani gida. To mu kaddara da yake da magana jin yunwa sai ka zauna a kan abincin ka ci ka sha, kai ma ka ci ka kwanta a gaban kai kai kwanci kai aje aje.
Daga nan kawai sai sarki ɗauki iko da gidan ka sarrafa da abin da duk ba a yi anya ba ka za ka samu wata rana za a yi rigima, wata rana ba abin da zai faru. Anya ko gidan nan haka kawai ne kansa ya tsoro ne daga ƙasa ko haka nan ne kawai ko anya wani bai gidan nan ba. Duniyar nan ta yi kama da hakan. Je ka ko da ba mu san wahayi ba, ba yi mana wahayi ba, mu san shi ba. To kwakwalen da Allah ya yi mana ya iske mu mutanen cewa lalle duniyar nan da muke gani kayan wani, tunda wani gida muka gani ga daɗe ga rufi sama har ga fitilu an sa mana rana da wata da taurari, ga shi ana zubo mana ruwa, ga shi ana tsiro mana da kyau, ga shi an mana komai da muke buƙata don rayuwa, ga shi ana samar mana da iskan da muke shaƙa. Ya isa in hankalin mu ma kanmu ya ce mana wane ne ya wannan kuma don me ne yayi. Ko hankali ya isa in dai har muna da hankali. Hanya kuwa ko kai mutum ka yi abu kawai don yin, kun taɓa ganin wani gini wanda maginin kawai ne ginin ne kawai domin shi magini ya tsatsafa gini ne don sha'awa ya gyaggyara shi aka ce ah wannan kuma ji sabon gina za ka zama ce ai ni magini ne sai ba ni gini. Yanzu ko magini zai haka ne? Ko kuma wani masassaƙi kafinta ya yi tebur a ce ta wannan tebur da ban sha'awa me za ka sayar ne ta ai shi masassaƙi ne sai zai sa a sassaƙa. Ko mutum ya haka kawai haka kawai abu kawai to kuma ya tafi da ke tara gwana-gwane gwana-gwane nan da amfani a wurin sai ka taɓa gwangwani za ka rigima. Shi ne sai ke ba mutane labarin cewa ai da abubuwan da ke cewa wannan kalkali suke. Ana ku samu ga abubuwan masu kalkali ba su tara ba. Shi ya ga ko ga kallon shi ba ya yana kallon kuma ba kaza. Da Allah ta iya ɗauko wannan sai ga wancan ya ji kalkali sai ake ɗauko wancan haka. Ka zo ka taɓa wancan abin kalkali sai rigima. To ko ba ka ci ba a fara karkatan nan a kawai a wurin su suna da amfani ne. To ballantana ko da kake da hankali ko da ma'aikaci na yana yin abu da manufa ko da yake yana da hauka amma dai abin da yake yana da manufa a wurinsa ko da a wurinsa bai da shi amma a wurinsa yana da kai ko ba ne aka wani abu haka kawai. To domin da ita ta isara ba yaya za a yi wani ya sama da ƙasa ya mutum ya aje a ƙasa ya samu masa da komai da komai haka kawai ya ce to kai mutum ga kamar yi abin da ranka yake hanya ko hankali bai san ko da mudarci ba kallon tana sai Allah ta'ala ya yi mana arziki na cewa ba bai sa mu a cikin maye mai amfani da tunanin mu din mu gano shi ya yi mu ba sai ya aiko mana da manzon. Ya aiko da manzon nan kuma bai aiko da manzon kawai ba sai saukar da littafi zance daga gare shi ya yi mana bayani. Kuma sai ya zama da izinin Allah da rahamarsa ya sa a nan wannan wuri namu Allah ya albarkace shi da cewa wannan saƙo ya iso. Kowa ba kawai ya leƙo ne ba har ya taɓa aikatuwa ana aka aikata shi iko da wannan. Wannan saƙo na Allah ya taɓa zama shi ne mai iko ana. Har kuma da ba kawai tarihi ne ba kamar yadda mutanen su ne za su yi. Haka mutanen su ne sai ka ga mutum in yi maka lissafin kakansa na bakwai sai ka ga musulmi amma shi yanzu ba musulmi ne. To sai zama da rahamar Allah da falalansa gare mu mu har yanzu mu musulmi ne. Ba wai kakannin mu ne suka musuluncin ba, a har yana nan yanzu har zuwa lokacin mu yau. Kuma sai zama ba wai muna jin labarin Alƙur'ani ne ba ga su tare da mu. Dare ko da ma wato faganiya muka shiga muka ji labarin maganin abin yana Alƙur'ani amma Allah ya tona teku ne ya nuna Alƙur'anin ba za a samu wasu sun iyo ba su kuma Alƙur'ani nan ko ma samu ko ma magance matsalar mu. Ko kuma a ce sai dai Allah ta'ala ya aje Alƙur'anin nan a tauraro ne a ce ba ma samu aiki dabara ba su je ko da kaɓo tauraron za su yi ko a samu Alƙur'ani ya zo mu samu ne Allah yake so mu ballantana sai Allah ta'ala ya kawo Alƙur'ani kowannen mu nan a gidansa akwai ba kwafi ɗaya ba biyu ba har ma yanzu a waɗansu mu ma suna da shi a ƙirjinsu. Sai amma duk da wannan wai sai muka zo muna ɗaganniya wai mu ba mu da shirya wai muna neman mu shirya tare da ƙasarsa. Haba! Anya ko wannan da ita Allah ta'ala ma saboda wannan butulci irin namu shi da ni'iman da ya man da irin butulcin da muka yi masa bai isa dinga zuwa mana masifa ba.
Allah ce ba saboda Allah ba ƙyale mu ma yayi ba ma saboda rahamansa kawai ban da ka ba sai na kaɗo da bala'i ba. Wai musulmi ne fa zai yi ce wai da shi da Allah ya duka. Kuma ka suke zuwa kawai kowa ya yi ba mun mai addini wai da musulmi da kirista wai duka wai duk Allah ke bauta. Wai musulmi zai faɗa ka. Kuma a haɗu da shi a zauna wai shi yana cewa wai ana neman wai maganin matsala. Wai na ta za a samu maganin matsala ne. Yanzu ko da alfahari da kakanni, ko da ma alfahari da kakanni ne, saboda Allah kakanka bai san wanda ya fi tsarara ba. Ko da na mutum ne ba ma addini muke ɗan kusanci muke mutum mu mun nan mun gaji addini kakanni musulmi misali, ko da wannan ma ba zai gabarantar da mu mutum mu ne yarda da wanda da ko ne zai zan tsarara wai mu zama ɗaya ba, muna ga abin da shi ba da shi ballantana shi abin ya wuce haka nan. Ya zama cewa abin nan ba gado ne ba, saƙo ne na Allah ta'ala ga dukkan mutane, kuma amana aka ba mu. Ba an tsinta abin ne akan cewa mu ɗin nan da muka gada iyaye da kakanni namu ne mu kaɗai ba, wanda bai gada ba nasu ba, a'a amana aka ba mu. Ya hau kanmu mu nuna ma ciwon nan da bai sani ba don ya sani. Wannan saƙon Allah ya ba mu ne domin ya zama kun har wala mun isar da shi ga wasu. Sai muka ɓoye muka ce ba mu da komai. Yanzu saboda Allah ko da ma mu kaddara Allah da karɓi musulunci mu a yadda yake, mun aje alƙur'ani, mun aje shari'a, mun ce da mu da kirista da tsaye, mu kaddara duk Allah da ya tsare mu a ranar alƙiyama ya ce ina musulmi a yi a shiga aljanna. To ya za mu yi da su Peter da John da muka ce wata kai muke a nan? Anya baban da mu ɗauki alhakin Peter ba. Sai ina kuka ina musulmi aka saka yanzu sai suka ce sai yana sai na yare ne correct. Yana da sai ne sai ya bi da kan. Ko haka ba sai a cikin san cewa addinin musulunci sai kai da fitar da mutane a ranar kiyama, ka san akwai wata akwai aljanna, amma ka suka ga nan kace da ni da kai duk ɗaya muke, ka ce ne. A ce anya ba alhakin mutanen nan da ba musulmi ba ne a kanmu da muka ce da mu da su duk ɗaya ne akan abin da ke ba musulunci ba. Ka zuwa fa ba gado ba ne, saƙo ne na Allah ta'ala ya zuwa dukkan yan adam gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ta mu da shi. Anya aikin nan da muke bai kama da irin wanda na farko da aka ba su saƙon suka da suka ƙabilantar da addinin su, abin da Yahudu suka yi. Idan da wannan kuma bayan da muka ɗora masu zama ba mu mafi yawan sai muna da haƙƙi sai mu je mu ce ai ko alƙur'ani mu ma yake kaza, muna ganin zai gyara mana wani abin da zai abin in kuma muka ga zai raske mu zai ɗauki haƙƙin wani a jikin mu sai mu rufe. Mun sai sun ji idanun wasu ai mu Najeriya ne anya sai aka ɗauki mu musulmi muna da mafita, mu kuma san muna da to wannan yana da ne ne da kowanne mu ko ya yi karatu ko bai karatu ba ya san cewa lalle an saki addini. Samu kowane irin mutum a ƙasar nan komai da aikinsa ko da bai san da basiran ba, ka ce ƙasar nan alhamdulillah addinin musulunci ke gudanar da rayuwar ƙasa. Ne ce maka na sai ce maka a'a an saki addini ma. Kowa ya sa akwai matsala, kamar yadda da shi shugaban zaman ne yake cewa ai ko ɗan shekara 12 a ƙasar nan kowane ka saba ya san akwai wani abu amma bai san me magani ba. To har maganin ma mu mun san, amma kowane sai mu ji da ne bai san magani ba. To me sai mu ce mu tambaye ne ya same mu ne? Jira muke Allah ta'ala ya yi mana ne ya sauko da mala'iku daga sama su gyara al'amari, ko ko ya fushi ya wurgo ya sauko da masifa, ko ko mu ce muke ya mana istidraji ya ƙyale mu a yadda muke mu je lahira mu game da shi. In dai muka je lahira muka game da shi sai ba fa duniyan ballan tana mu dawo mu gyara. Kuma mun san muna da mafita. Kuma yalla Allah babban matsalar mu shine in ya zama mu ga shi muna musulmi amma muka ce ba za a musulunci ba. Ga aka kaddara ga dukkan maguzawa ne da ke ne samu mai koya mana kirista ga shi kenan. Allah ta'ala yana iya yi mana istidraji tsarin. Allah ta'ala ma yana cewa ba don kada al'umma su kasance mutane su kasance al'umma ɗaya ba, da ya sanya ma inda suka kafirce gidaje da rufi ne na azurfa da zinari. Ba sai su kasance da arziki, amma dai gudun kada kowa ya zama kafiri sai zama bai bayar ba. To ko da ɗan kaɗan ɗin na da ya ba kafiran kaga musulmi kuma suna da a ce wato misali da ban Allah ƙarin imani ba da mutum alƙur'ani ba dama can muna ma gaba ne da kuma ga sanin ya ba mu kirista. To shi kenan ana iya tsare mu Allah ya saka mana arziki dangin to mana shi kenan. To amma ya za mu yi?
Mu da Allah ta'ala ya shirya, sannan sai muka ba muka ce ba muna buƙatar shari'a, dole mu samu shari'a da sani. Aka ce ai ga shi da kuka ce ba wannan ba, wani abu muke ne. Hanya dai kana yawan mutum su ko ya za a yi, ai wannan abin da kake gani kowa ya san komawa ga addini, kowa ya san ko ya za a yi, ai jam'iyyar musulmi nan a tsaya zaɓe yana ai jam'iyyar musulmi a tsaya zaɓe, shi ke nan sai su ci zaɓen, sai kawai sai su kaba sai su gudanar da musulmi. A'a, ai musulunci wani sauyi ne da yake aukuwa a zukatan mutane, zai taso daga gare su ne sai ya zama su ne suka canza saboda al'umma su canza. Musulunci ko kaɗan ba wani mutum guda ne zai hau iko sai dan ƙara addinin ba akan mutane. In ya dan ƙara addini akan mutane kuma ba su sun abin da su je su ba. Shi ga muka a cikin tarihi akwai wani lokacin da wani sultani cikin sarakunan musulmi a wani lokacin ya taɓa ba da tsira. Cewa duk musulmi ganin cewa to kiristoci da dama suna shiga musulunci saboda amfanin da suke suna amma suna kawai kafircin. Shi duk wanda yake son ya musulunci tsakanin ga Allah, wanda baya so ba dole, ko yana masallaci ya fito ya koma rumu ya kiristanci. Wanda kuma yake so yana ƙasar musulmi ya musulunci addinin kiristanci, sai a buga masa jizya ya rataya ta ɓangare. Sai kuma son mu tsarkake abin nan masallatan mu daga najasa ba su da addini. Musulunci da taɓa zama ba ana hawa suna ne a dan karanta ba. Kan yanzu manzo ana ba abin da yake nan da canza mutane. To matakan ne wala Allah mutane suna gani amma ba suna son wani ɗan tuko tuko a yi ɗan kasancin musulunci, a ce mu musulmi ne kun da mu yarda da zanyo ɗan kudu akan mu, mu ɗan arewa wanda kuma kan to yau waje da kawai a saraki ha shi ke ne sai a sami namu ya zama shi ne, shi ke ne sai a riƙa sai a yi musulunci ke kama yi da bayan an shekara da ke zai mu ga ba mu kai ga muradu ba, sai kuma fara samun wani abu kuma daban. To wancan wannan sunna ɗin nan sananniya wadda ake bi, wadda na farko suka bi wajen tabbatar da addini, ita ce sunna, kuma la'alla ita ne na makocin. Yawan mutane suna son addini an ba su son hanyar da ake bi a samu addini. Suna son yau a waye gari ne addini yana riƙa kamar su zuba da yarjajen soja, sai soja sun ya ce musu ya saba musu domin ya musulunci, sai su fito su Allah ba an gama kan shi ke sun huta. Yawa abin da suke so kenan, ba sa son su tashi ne su yi irin na wahala irin wanda mai da ya bi da wanda suka imani da su suka sha wahala, ba su son wannan, suna son su kauce ma wannan wahala. To ma idan ma misali kana son ka kauce ma wahala, wahala yanzu ta riga ta da yan al'umma, kowa na fama da wahala, kowa kan nuna al'amari yanzu duk ya kowa wahala ya ce a cikin yana ciki yana son wahala. Ko masu wanda suka sata ɗaya suka sata suka sata suna fama da jiki, suna fama da kuka, suna kuka saboda abubuwan ma suna kan shafe su. Wani ma yana kunna biyu in an ɗauke mafita ɗauke ita ya kunna generator, eh sai ya kashe generator ba mai. Saboda da sai ma ɗan abin yana shafan ku rayuwa a cikin al'umma ma ya masa abin da suka zo zama. To in ma wahala kake nema ka kauce, to mun faɗa cikin wahalan da suka mu. To me yasa ba za mu sarrafa wahalan mu a fi sabilillah ba? Ina ma dama a kauce masa wajen Allah ma an tsindima a wahala. In ana ƙoƙarin a kauce wahala ne, to me zai sa ba za a ɗauki wahalan nan in yake a kayan da yake amma a sami tafarkin Allah? Kuma kar mu manta ba muna buƙatar musulunci ne domin ya magance mana matsalolin rayuwar duniya. A'a, musulunci ya wuce nan. Na'am, musulunci zai magance mana matsalolin rayuwar duniya, amma musulunci ba ya zo ne kawai don ya gyara mana duniyar mu mu zauna ba, mutum ya samu daɗi ba. A'a, musulunci ya jigin mu. Allah ta'ala da ya halicce mu abin da za mu yi kenan kawai mu samu yardansa, kuma ko ne ko kar ne za mu koma wurin a rayuwar da ba za a sake mutuwa ba, a rayuwa ta dindin, yana kuma da wuta yana da aljanna. In mu sa'ada ne gare mu mu'amin duniya, sannan kuma da sa'adan da tafi wannan al'amura. Dan adam ma an hanko ba da yake hankoro ina ba ne sanin sai aljanna amma.
Ji daɗin rayuwarsa a duniya kuma ya samu aljanna a lahira. Wanda ko ya bin Allah ya sha wahala a duniya ba kuma wahala gobe na jira. A rayuwar da kuma za a yi dawo dindindin. A ce mu da muka san mafita wannan bai ishe mu ba. A taƙaice zan kammala maganar namu da cewa ba wata mafita ga Najeriya illa musulunci. Kuma ga dukkan alamu kafuwar musulunci a wannan nahiya lokaci ne kawai ake jira. Lokaci ne kawai ake jira. Kamar ya fita insha Allah. Duk wanda suka ce a'a ba musuluncin ba ne, to ne ga sun buga nan, sun buga nan, sun ba da abin ya tsake. Sun ba da yanzu sun zama ne za a shi abin da waɗannan yaran sai sun ba da wani ajana wani a cikin wa'an sababbin kamfanin mulkin soja ɗin nan akwai wanda mun faɗa amma ba gaba na ba inda za a zan ga kan mata, amma fatan mu yana nan ga abin da suke. Amma fa shi yanzu kantoma ne yanzu ba bambancin addini da ƙasa an zama ɗaya. Ya ɗan sa tauraron tsumman shi da wani takobin tsumma da gaggafan tsumman shi ya ba bambanci, amma ya san cewa akwai, ya san kuma abin da yake da shi da mai ba da mafita, amma ya san akwai mafita ɗin sai amma fatan shi ne tun da su sai yake ba su iya fidda abin nan ba, to ne wannan sun ɗago sa fitar. To amma kuma ya zama aikin shi dole ƙoƙarin ya hana. Aikin yana da ya da kaji a hakan. To wani abu ne wanda su kansu sun yi wannan sun gwada wannan sun wanne ya gwada yanzu ba tare da sai da tawar gaje kullum sun ya faɗi. Ba sai ana cewa gurguru gurguru ba gurguru ya kife. Ko wanda ake cewa masu jari hujja ɗin duk suna sa fuskantar matsalolin tattalin arziki da abin da suke cewa recession ya fara damun su, sannan kuma ga suna fama da marasa aikin yi, ga su kuma da waɗansu matsalolin da yake abin da suke cewa ci gaba ya janyo musu lalacewan ɗabi'un mutane. Mutane sun zama sun shaye shaye da sace sace da taɗe ga mata da munanan ɗabi'u ya dame su. To wanne za a yi kuma kenan? An buga na wannan an gawa shi ne, an buga na wannan an gawa su kansu sun kai ake kwafa ɗin sun ce sun kai ƙarshe. To me ya rage? Yanzu wanda ya yana mana hauma hauma ya ce ai yanzu a kaza ne, ai ba su magana musu ido ba, ya dinga in ya kai ƙarshe in yana cewa ko jama'a ko zo yana da ya je ya ce to dama ya yi ya tafi tsuwu da mutane sai ya shafa kai ka san hanyar ko sai ce ina tsammanin dai a daidai kwanan nan ne da muka karya nan ne na manta, sai a dawo kwana ɗin sai a sake ɗaukan wata hanya ya sai su ga sarƙaƙiya ba ma hanya ɗin a ina jin daidai da ƙarshe su kai mun dai gano kare baka san hanya ba. Ai akwai ƙarfi ku dinga yi. Akwai wanda ya tambaye ni wai menene wani shawara zan ba gwamnatin ƙasar nan kan yadda za ta magance al'amura. Nace shawara ta gare shi ne ku ci gaba da abin da kuke. Wanda ta kai makura insha Allah akwai waɗansu na nan insha Allah za su. To wannan ta kai ce Allah sama amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jama'a musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A lokaci ya wannan a bara kan bikin wata rana da muka kira yau shahada, kuma a bara wancan ma mun yi wato wannan shine in mun yi wannan zai kasance kamar kashi karo na uku kenan. Yau shuhada wato ranar shahidai wata rana ce da mu a kashin kanmu muka aje don tunawa da shahidai. Wannan kuma ya faru ne an sa daidai wannan lokaci ne ya dace da watan Rajab a wancan bara wancan farkon watan Rajab din kuma farko farkon watan Janairu a kidayen Bature. Amma yanzu da yake abin yana saba yanzu ga har mun zo ƙarshen Rajab, amma dai a wajen watan Janairu farko farkonsa ne in ba manta ba bara wancan daidai wannan lokacin ne yayin da waɗansu 'yan uwa wajen su 80 da 'yan kai da suka fito daga gidajen kurkuku daban-daban da aka tsare su a sashen kudu na ƙasar nan, Port Harcourt da Benin da wani gari yoshi Iko. A daidai wani lokacin suka fito kurkuku ɗin bayan tsare wanda aka yi musu na wani zamani a sanadiyan Wata waƙiya da ta auku a Katsina, wanda in ba manta ba wannan waƙiyan ta auku ne a yayin da su waɗannan 'yan uwa suka yi wata muzahara ta in amincewa da wani furuci da wani wanda wai shine gwamna a lokacin yayi, da a yayin da ya ce wato kenan shi da kansa zai je kama Malam Yakubu Yahaya ya kai shi filin polo ya harbe shi ya kashe. Kuma ba manta ba sanadiyan wannan furuci nasa ya biyo bayan wata muzahara da su 'yan uwa suka yi a sassa daban-daban a dangane da rashin nuna amincewansu ga wani rubutu da aka yi a wata mujalla wadda a ciki aka nuna manzo mai tsira da aminci a mummunan kama. To tiren tiren dai wato muna iya cewa asalin abin dai waɗansu jama'a sun fito don kare martaban manzo sallallahu alaihi wasallam wanda aka ci zarafinsa a wata mujalla. Bayan nan wani wawa cikin wawayen ƙasan nan ya ce zai yi kisan kai. To bayan nan kuma ‘yan uwa suka ƙara ƙaimi wajen kare martaban manzo da nuna wautan wawa. To sai kuma a daidai wannan lokaci sai aka kakkama waɗannan mutane aka same su da laifi, wanda yake har aka yi kotu wai na musamman. Shugabannin shi wannan wawan suka karɓa abin daga Iko, suka naɗa kotun musamman wanda zai hukumta waɗanda wai aka kama da laifi ƙarƙashin wani mutum wai shi ɗan Lami. To kotun ɗan Lami ta yi zamanta a Katsina. Bayan ta gama ta shi jagoran kotun shi ɗan Lami ɗin kenan da bakin sa ya ce lallai an ci zarafin manzon Allah a wannan mujalla, kuma amma su waɗannan mutane sun nuna fushinsu ne ga abin da suka aka rubuta a wannan, sai dai ba su nemi izini ba. Saboda haka ya same su da laifin yin taro ba izini, saboda haka duk ya daddaure su. To shi kenan dai wato kenan wato sai sun nemi izini wajen a kare annabi wato kenan, amma ana iya cin zarafin annabi ba tare da an nemi izini ba. Su ma masu cin zarafin annabi su already suna da lafifi, suna iya yin wannan, amma masu kare shi su sai sun nemi izini. To wani abin da bai ce ba shine to su da suka ga an ci zarafin annabi, to kuma su kuma suka yi ko su waɗannan mutanen da zai daure su ne kawai Allah ya dora ma alhakin kare martaban annabi. Sauran ko sauran mutane, sauran musulmi har da shi ɗan Lami fa ko oho. To haka nan dai ya zama lokacin da suka fito, to aka yi niyya a tarbe su, har ma sun iso nan Zaria sun kwana guda an yi liyafa mana cin abinci, sannan kuma dama daga garuruwa daban-daban suka zo suka haɗu a nan da wucin da nufin su wuce can. To ashe kuma hukuma tana da wani shiri na daban. Wannan karon sai ta aika da jami'an tsaronta daga Eko musamman cikin dare suka je can suka dira masu yan uwan akan hanya. Duk wanda ya zo da alami na musulunci, ko yana da gemu ne ko ya sa doguwar riga ne, ballantana farawa ne, ko kuma an bincike kayansa aka ga ya babban laifi, an gan shi da alkur'ani ko tazari, to shikenan sai a dinga doka sai ya sono. A irin wannan ana da tabbacin cewa akwai ɗan uwa wanda aka sani wanda ya tafi domin wannan tariya, Malam Abubakar Modomawa, wanda shi aka kashe shi. To banda wannan tana iya akwai mutanen da aka karkashe don mutane sun ba da shaidan ganin gawawwaki daban-daban, amma ta yi mutanen da ba a sani ba ne tun da yake sun da zama duk wani mutum ne ko da ya zo zai wuce ne. Tana iya wani mutumin Nijar ya zo za shi Lagos, abin ya rutsa da shi ba a san kowa ya shi, ko kuma wani ya taso daga wani gari za shi wani gari, ko kuma wani wanda ba a san shi ba dai, don lalle kam ga dukkan alamu sun karkashe mutane, amma kuma a wanda dai muka tabbatar ke. To su kuma a nasu ɓangaren akwai wani da ya rashin sa'a, wai shi ko mandama ne ko garzama ne mutu ko mandama, to mandama ne ya nadama. Shi kenan shi garzami ne har bai mandama bisa kuskure, duk cikin su yan sanda ne da aka tura su can domin su wannan aika aika. To sai bisa ko bisa kuskure ne ainihin mandama ya tafi shi ma. To tun bayan wannan lokacin wato kenan sai muka dama mun san wani abu guda, cewa inda aka ce addinin Allah zai tabbata to akwai sunna sananniya wadda yake in dai har zai tabbata din to sai ya bi wannan sunna, sunna ta Allah ta'ala wadda ba ta da sake, wadda yake duk masu tajdidi na musulunci sun bi wannan sunna, kuma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan sunna ya bi. To wannan sunna ta gadar da cewa akan fafata ne tsakanin dakarun Allah ta'ala masu cewa a zo a biya ga Allah ta'ala da dakarun shaidan wanda suke cewa ba za a bi Allah din ba.
A cikin fafata wannan yakan kasance dakarun shaidan dama suke riƙe da al'amarin shaidana, in shaidana ke iko. Saboda haka dakarun Allah ta'ala Allah zai gwada su. A nan ana fafata wannan za a taka dakarun Allah, a murje, a muzanta, a yi musu wannan, a yi musu wannan, har kafin daga ƙarshe Allah ta'ala ya ba su nasara, ya zama an katse ƙarshen zalunci da azzalumai, kuma ya yi daidai. Wannan sunan in ka duba tarihi ba taɓa canzawa. Duba tarihin duk wani mai tajdidi, duba tarihin kowane manzo, za ka ga ita wannan suna haka ta gabata. Mutum yana iya dubawa a tarihi wanda yake sananne, ko da ma bai karatu ba ma ya sha jin kakanni na faɗi na tarihin Shehu Usman Dan Fodio a wannan nahiya, wanda yake ainihin da farko ya fara da wa'azi, yana cewa ainihin sarakunan ƙasar Hausa suna zaluntar jama'a, duk da yake suna musulmi amma ba da musulunci suke aiki ba. To wannan ya janyo ja'in ja tsakanin shi Shehu da almajiransa a ɓangare guda, da kuma sarakai da mabiyansa a ɗaya ɓangaren, wanda ya janyo da yawa aka karkashe da dama daga cikin mutanen Shehu, har ma da ƙarshe har aka tilasta ma Shehu hijira, sannan kuma har aka shiga fafatawa, aka yi tsuntsuwa, yaƙin tsuntsuwa, aka yi yaƙin tafkin Kwato, aka yi gasunan gasunan, har a ƙarshe kuma dai aka buɗe Alƙalawa. Shikenan aka sami nasara, aka ci Gobir, aka ci sauran ƙasashen Hausa ɗaya bayan ɗaya, addini ya tabbata. To haka nan mutum ya duba tarihin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam zai ga irin wannan. Manzon nan ya kwashe shekaru 13 sur a Makka yana kira. A wannan yayin shi da waɗanda suka amsa kiran nan nasu suka imani da shi sun sha wahala, an tattaka su, an murje su, kai an kashe wasu. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai Sumayya, wadda ainihin Abu Jahal, Allah ya tsine masa albarka, ainihin aka ce shi yadda ya kashe ta ma ya gasa mashi ne a wuta, ya jajazure ya ɗauka ya soka a farjinta, wanda ya zama shi ne sanadiyyar mutuwanta. Ita ce farkon wanda ta yi shahada a musulunci. Banda wannan dama gidan Yasar, ita Sumayya matan Yasar, baban Yasar ɗin nan, shi Yasar din kansa ma mijin Sumayya din shi ma yanka shi aka yadda ake yankan rago. Banda waɗannan akwai mutane da daman gaske da aka karkashe a yayin wannan marhala ta da'awa da dauriya a Makka, har suka hijira zuwa Habasha. Ana nan kuma aka sami Madina, suka hijira zuwa Madina, aka bi su Madina din, aka yi haka na aka sami fafatawa, aka yi Badar, aka yi Uhud, aka yi Handak, aka yi Hudaybiya, aka yi Fatuhu Makka. Haka nan wannan suna ce ta Allah ta'ala wadda ba ta sakewa. Ba a taɓa yin lokacin da aka sami wai addini ya zo ya kafu daram amma ba a zubar da jini ba. Wannan sunan ba ta taɓa gudana ba. In ma ka ga addini ya tabbata amma baka ga, ka shafa baka ga tafkin Kwato ba, baka ga tsuntsuwa ba, ko ka shafa baka ga Badar ba, baka ga Uhud ba, to sai kawai sai ka ga Fatuhu Makka ta kawai. To shafa Laraba dai ka gani malam ba addini ne, tunda da akwai hanyar da ake addini ba ta wannan sunna ba da Allah ya ba wannan manzo mu kira da sai ya zama ya tilasta mashi bin sunnan waɗanda suka gabace shi na annabawa, na wannan hanyar shan wahala din har ya zuwa nasara. Tun da muka ga wannan sunna din ta fara kama hanya a wannan nahiya tamu, waɗansu ba'arin ƴan uwa musulmi sun ce a zo a yi addinin musulunci, ya zama addinin musulunci ke iko da ƙasar nan, ba jari hujjanci ko amerikanci ko baritaniyanci ko kuma gargajiyanci ko dai wani abu ba, a musulunci. To sai muka ga kuma dakarun shaidan masu kariyan ƙasa da abin da bature ya gada sun jira masu har sun fara kisa. Kace to masha Allah, wa'annan yana da cikin alamomi akan hanya. Dama in ka kama hanya zaka wani gari, akwai in su turaku na Nil da yake nuna maka cewa ka bar kilomita kaza, sauran ka kaza. Yawa, in baka ga wannan ba, kan misali ka kama hanya zaka Kano, in kai har sai ka je Kano, kai baka wuce toll gate din Makarfi, baka wuce na Ciroma ba, baka ga kwanan Dan Gora ba, anya ko Kano kaje? Yawa, sai dai in wani wuri kuma Kano fa, domin akan hanya akwai waɗannan. To saboda haka tunda mun san dama hanyar dama akwai shahada, dole ne akwai, saboda haka ba za a same mu ba ko tanaji ba, sai muka ce da bari mu fara ma shahada ɗin nan tanaji. Yawa, tabbas wannan suna ce ta Allah ta'ala cewa wasu za su shahada, amma ba kowa da kowa ke shahada ba. Nufin masu zuwa su drama masu da'awa ya zuwa ga Allah ta'ala shine suna tsammanin za su iya karkashe sun su murƙushe abin ya zama bashi. To wannan ko bai taɓa yiwa ba. Ana akan kashe, amma ba za a kashe duka. Saboda haka idan ya zama na wato dole ya zama muna cikin shiri kan cewa wasu mu kan za a kashe, kuma dama wanda duk ya zo addinin Allah dole zai kasance ya sadaukar da ransa ne akan cewa ko da ma an kashe shi dama dai a tafarkin Allah dama ya ba da ran.
Da rayuwarsa da mutuwansa da komai nasa dama ya riga dan na Allah ne ya riga sayar. Saboda haka ne sai zama na lokacin sai aka yan uwa suka tunanin cewa to tun yanzu ba za a fara mashahada ɗin nan ce. Alal misali, waɗanda akan kashe ɗin nan suka kasance mutane ne waɗanda suke suna da ɗawainiyoyi a kansu. Alal misali, kamar yana tana yau a kashe mutum ya bar mata da 'ya'ya, ko kuma ya bar iyaye tsofaffi ko abin da ya kama da haka. Wa zai ɗauki ɗawainiyar su? Kamar ya matansa ɗin nan wanda za a bar su ba mazaje, ya za a yi da su? Su ƴaƴan nan da za a bar su, wa zai ɗauki ɗawainiyar ilimin su da tarbiyyar su da abin nan, ciyar da su da shayar da su da sauransu? To sannan kuma banda wannan da wasu abubuwa da dama da suka ta'alluki da shahada. Don haka yan uwa suka asasa wata mu'assasa da kai suka kira ta mu'assasa ta shuhada. Wannan mu'assasa ce da za ta ɗauki ɗawaini wa irin waɗannan ɗawainiyoyi. Banda wannan ma akan sami shahidai masu rai, kamar wanda aka raba shi da ƙafa ko hannu, ko kuma aka jiskata shi ya zama na ƙasashe, wanda shi ma tuni har mun fara samun irin wannan, mun fara samun masu hannu ɗaya. Akwai wanda aka cire hannu, akwai wanda aka gurgunta. Sannan kuma ana nan sai muka ga an samu wanda aka kashe. Kace to masha Allah, bari mu fara shi. Tana yi wa wani wannan ya ce ai ku wannan ko yan ga muka kashe mu ne. To in haka nan ne sai mu ce to sai ya ga mana ko manzo da sahabbai su ma yan ga muka kashe mu ne. Wato ba ragwanci ne mutum ya dake ya daure ya zama baya ramuwa ba, marhala ce. Yawa. Don mun san a daidai wani lokaci a tarihin ƙasar nan wa'inda akwai wanda suka zo sun suka ce a zo a yi addini, aka ce masu wai su Fulani a gwai sun zo ne daga wani ƙasa ba garin su ba, ba ce musu musulmi ba, sunan su Fulani. Saboda haka aka dara musu, aka kwashe shanayen masu shanu kenan, aka ana takawa ana murje masu karatun wasu da ba abin da ba a yi musu ba. Amma da ƙarshe ya zo fa aka ce ga Fulani ne, sai a ce ta ina suka bullo, a ce ta gaba, sai na yamma ya zuba a guje. Marhala ce. A daidai wani lokaci tana yi a taka a murje, a wani lokaci kuma ainihin sai ɗauka kasa. Saboda haka ba wai ainihin gazawa ne mutum ya ce to shikenan bari in shirya mutuwa ba, ya ce to a kai rago ne, ba ai ba jaruntaka ne mutum ya tsaya gaban mota alabashi ta banke shi. To ba ga mu a kashe ne na cewa dama wai dun ba mu ɗauki rayukanmu da kima ba, a'a, duk mun fahimci sunna ce ta Allah ta'ala. Za mu tsaya ne mu addini muke shi ne kisa ne yake neman ya kisa, tunda ba mu ce mu za mu kashe wani mutum ba ne, mun ce za mu yi addini. Sai wani ya ce to ko shi ko sai ya ga bayan mu, ba sai mu bai da wa yake faɗa Allah ta'ala sai fafata ya ga inda ƙarfin sai kare. To shahada na da matsayi babba a al'amarin addini. Na farko, dama wata dabara ce ta Allah ta'ala ta gwaji, don gwada wane ne yake abin tsakani ga Allah, wane ne kuma ainihin zai yi addini, matukan addini zai biya shi, in kuma ya ga zai rasa saboda addinin ba zai yi ba. Saboda haka sai Allah ya ginda ya wahaloli a hanyar addini, ta nan yake gwada wane ne mai imani na gaskiya. Don inda ba wahala sam sam da kai addini da ka ce kai ai musulmi ne ka musulunta, sai a ce to ana ɗaka gwamna, wane ne ba zai zama musulmi? Akwai wani sai ya ce ai dama shine addini na gaskiya, saboda yanzu akwai mukami ko ba haka ba. To amma sai aka ce to bari a gwada wa yake saboda Allah. To sai aka sa wahaloli. Daga cikin wahalolin akwai ma wanda ya fi kowane wahala, shine za a raba mutum da ransa. To wannan fata nan fa zai zama mutum ba domin kwaɗayin duniya ba zai addini ba, saboda akwai haɗari da kasada a hanya, kana iya mutuwa. Saboda an kai in zaka zo kamar yanzu ƙungiyoyin siyasa ɗin da aka riƙa yi, mutum ya zo ya tsaya ya tabbata da baki wai shi zai taimaki talakawa, fasha wai sosai, wai shi na talakawa ne su jefa mashi ƙuri'a. Inda ya san za a iya mangare shi mutu ba zai yi ba. Shi duk dama mutufansa shine kawai a je kaɗa masa ƙuri'a ya zama chairman na local government don ya ɗan kwashe abin da ke cikin aljihun hukuma ɗin, ko kuma ya zama gwamna ya wawure abin da, ko ya zama shugaban ƙasa shi ma ya wawura. Da zai zo ya ce ma jama'a, ya ku jama'a ku zaɓe ni, kun gani nan yanzu gidana ƙwara ɗaya ne, amma aka zaɓe ni sai na yi 15. Kun gani da ƴar kwaraɓaɓɓiyar mota, amma marasan biyar zan sai an zaɓe. Kuma zan fanca kai da wani zaɓe shi. Yau wato sai zo ya ce ai muna son talakawa, dole ne a kyautata musu, ba mu da ruwan sha, yanzu da ruwan famfo ya zama, ga titin mota don ramuka, asibitin mu sai ka dangaro da macizai, makarantu sun lalace sai awaki, sai kawai ne yau gaskiya ga wanda zai taimaka, sai a kaɗa mashi ƙuri'a, in ya sami matsayin sai ya kwashe kuɗin, yawa ya wawure gaba ɗaya. Sai ka ga da can bai da komai, ana cewa ya sauka, sai ka ga gidaje sun tashi guda 15 ko abin da yake. To inda haka ake addini, to da ba san ba za a san wane ne imani fi sabilillahi ba, wane ne kuma dama yake domin ya wawura. Sai Allah ta'ala ya ginda, to za ma ka mutu, ba ma wahala ba, za ka mutu, ka rasa dukiyanka, ka rasa ranka. To a nan ba wanda zai zo ya addini sai wanda ya imani da Allah, tunda akwai mutuwa.
Wato ba da rai a tafarkin Allah wata alama ce ta gazgata ranar lahira. Don ba wanda zai yarda a kashe shi saboda Allah sai wanda ya san da gaske ne Allah zai kashe shi bayan ya mutu. Idan ka tabbatar Allah zai kashe ka bayan ka mutu, kuma Allah ta'ala yana da aljanna da zai saka ka, to ba za ka shakkan ka mutu. To me da mai kamanta yanzu kana ta fama ma da ƙarancin muhimman kayayyaki. Ga ma yanzu ma inda ake raba ma da ko har ruwan famfo da wutar lantarki ma mu yanzu ba mu da shi. Ga ƙarancin mai na fetur har na girki ma, ga kuma ma kira masu ruwa masu cije ka, ga naira ta kife. To da mai kamanta duka huta mana ka tafi aljanna. Da idan mutum ya yi imani da cewa in ya rasu aljanna za shi, ba zai tsaye ba, wannan ba zai dame shi. Sai ga cewa to ai dama ba hadafin rayuwa shine in rayu a nan in ci in sha ba, manufa a halittar da aka yi ma shine don in bauta wa Allah. Saboda haka abin da nake hankoro shine in kyakkyawan koma zuwa ga Allah ta'ala. In har kashe ni a tafarkin Allah zai zama shine sanadiyan komawa ta ga Allah, ban ga hanyar da tafi dacewa da in koma ga Allah fiye da wannan. Saboda haka sai zama wato kenan wanda ainihin ya zama imani zai iya ba da ransa. Bada rai ya fi kowane abu gazgata Allah ta'ala. Don ya ma fi ba da dukiya, don da ko ba da dukiya ma gazgata ne, wanda duk ya ɗauka yana so ya miƙa, ya san cewa zai samu a can. To tana yiwa ka miƙa a nan a yabe ka, to mutuwa fa ba ka tafi ba. Yawa, to ga wata alama ce ta nuna cewa akwai. Sannan kuma har wala yau yana horar da mutane ya zama suna da da'a, sun san abin da suke. Maimakon da ainihin zai zama ba wani kasa da mutuwa ko wahala, to ainihin da zai zama wato kenan mutane ba za su sami tarbiyya ba. Kowane zai zama kawai kamar yadda yake ba wata wahala, kawai sai addini rana ɗaya tabbata shikenan, sai ainihin a ce ga ƙasa nan ku riƙe shikenan, ba ma za ku iya riƙawan ba, ba tsatsale za ku yi ba. Ganin irin wa'annan wani kila ma ainihin jinin sarauta ne, gidansu shi ba saraki, baban shi ba saraki ne, aka haife shi ɗan gata ne. Sannan kuma da ya gama firamare ya je sakandare, da bai ci jarabawa ba, bai samu wasu ya je shiga soja. Yanda ya girma a bariki yana shaye-shayen giyoyi, ana nan aka ce ya hambara gwamnati, shine shugaban kasa. Sai kana tsammanin akwai ɗa a nan? Shi ba ma mutumin ƙasan ba ne, bai san mutanen ƙasan ba, shi ba tare da su yake ba, shi rayuwarsa da komai nasa daban ne da sauran mutane. Kamar yadda na ji ma kwanakin ba a rediyo ana cewa wai talakan ƙasan nan ya ce wa yo Allah, amma shugaban ƙasan nan wai bai sani. Shi subhanallah. To ashe shi ba dan ƙasan ba ne shi shugaban ƙasan, duk da shi bai san abin da ma jama'a suke a ciki ba. Ba su karanta labarin shugabannin da suka gabata ba, wanda ba su bacci da daddare suna kewayawa ne su san me ake ciki. Su kansu ba za su ci ba sai idan sai sun ga irin abin da jama'a suke ci ne. Saboda haka in an rasa wani abu shi ma sai ya rasa. Shi ne mafarkon wanda zai rasa. Akwai wanda ya ziyarci wani daga cikin wa'annan shugabannin, ya gayyace shi ya ce a to bismillah ma zo mu ci abinci, sai ya ga baya wucewa ko waina ce ta kasa wucewa, saboda ba batun miya ba, ba mamai a waina, kuma ma da ba da abin nan gari likui likui aka yi ba. Shi ne ce a kai wannan ba za ka yi na tankaɗaɗɗen gari ba? Sai ce duk mutanen garin nan suna iya samun tankaɗaɗɗen gari su yi waina. Sai ce a sai ce to kana son in ci lahira na tun a nan ne? A gani. To amma na yanzu shi bai ma san wannan ba. To ita hannun hanya ta marhala ta wahala tana sa su waɗanda suka bi ta nan sai su gogu, sai su sami tarbiyya. Ko ba lura ba, ya ta sanin makaman abubuwa su da ƙarshe in nasara ta zo zaka ga mutane sun san kiman abin da suka samu, saboda wahala suka sha suka same shi. Yawa. Sun san wahalar da suka sha suka samu wannan. Amma da kawai sai nan rana ɗaya ne ba wata wahala, kawai sai a ce ga ƙasan ku riƙa, ai shikenan ana nan za a yi abin nan sharholiya ne a babba. Yare ko za ku ga cewa in ƙasa ta koma hannun mutanen da ba su san wahala ba wajen samun to ba su ganin kimanta. Shikenan sai ga shikenan sai su ta sharholiya su lalata komai da komai, kamar yadda al'amura suke mun. To sannan baya ga wannan kuma shi wanda ya rasu ɗin nan ba ainihin hasara yayi ba. Ayoyi da daman gaske sun mishi alkawari da cewa makomansa aljanna ce. Domin kisan ma'abocin surat Yasin mana, wanda ainihin wasu masu wa'azi suka je wani gari suna ma jama'an wa'azi. Sai shi kuma ɗan garin ne ya zo ce ma mutanen garin su, ya ku mutane na, ku bi masu wa'azi mana, ku karɓa masu kira. Sai suka je kan shi, a a a kai ma kai imani ne? Yake a to me yasa ku bazan imani da Ubangiji na wanda ya halicce ni ba? Sai suka juya kan shi da doro suka jefe shi. Sai aka ce da shi mene? Shiga aljanna. Sai kawai suna gama jefe shi, suna ganin sun wurge saboda ya balle daga cikin jama'a, shi kawai sai gan shi aljanna. Sai shi kai, ina ma da za a ɗauki bidiyo kasa ɗin inda nake, a je a sa wasu su gani, su ga inda ni har cikin ni'imar da nake. Amma kuma shi kenan yana son su ga halin da suke yake ciki, amma ba su sani ba, suna ganin sun mangare shi, shi ko sun mashi abin kirki. Saboda haka shi wanda shi shahada bayan abin nan, bayan duk gashi da ma'anoni da daman gaske, ƙarshe kun ba wahala ba hasara ba ne. Saboda haka shahada wani abu ne wanda yake ma wato muna iya cewa yana daga cikin ginshiƙan abubuwan da ke tabbatar da addini, dan ba addinin bai taɓa tabbata ba sai da shi. Ko ba Mai ma'abucin shahada shi ya riga ya sadaukar da kansa ne saboda Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala dama abin da ya nema daga gare mu kenan. Allah ya saya daga mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu, zai ba su aljanna a madadin wannan. Saboda haka ne masu kan yaƙi su kashe a kansu. Wannan alƙawarin Allah ne wanda ya rubuta a Taura da Linjila da Alƙur'ani. Allah ko ba ya saba alƙawari. Don haka nan a yake lokaci na ta ƙurewa, wayansu bayanai insha Allah a yau yayin da muke bikin wannan rana ta shahada za mu ɗan ƙara ɗan dogon bayani dangane da matsayin ita shahada kanta da kuma ita wannan waƙiya ɗin da ta auku wanda ta yi sanadiyan assasa aikin wannan ma'asasa ta shahada, da kuma ayyukan da ita ma'asasa ta shahada ta yi tun lokacin da aka kafa ta, da kuma ma halin da yanzu muke ciki yanzu, don ainihin muna da labarin su ma masu ba da shahada, dakarun shaidan, ba masu shahada ba, masu sa a shahada, dakarun shaidan su ma suna ƙara ƙaimi da shirin kayan mugunta, suna tsammanin cewa za su murƙushe addinin nan. To ma iya ce muku to yau insha Allah da dare bayan isha a filin babban dodo insha Allah akwai wannan biki na ranar shahada. Kuma gobe ma da safe insha Allah kamar ƙarfe 10 akwai wani gari da za mu je, sunan garin Dinya, wanda anan ma an dira wa'ansu ƴan uwa da kibau, akwai wanda aka harba musu kibau suka kuɗi a jikinsu, an ciccire a asibitin, ko wanda aka tara da su takubba gariyo menene, ainihin dama an ce duk a karkashe su ne masu kishin addini. To saboda haka za mu je can mu yi ma su masu kisa din wa'azi da cewa sai su ƙara ƙaimi dakarun shahada su ta. Ga su masu ƙoƙari yin wannan sai mu gaya musu albishirin ku. In abin da kuke so shine dama ku bindige waɗansu mutane, to masha Allah akwai mutane miliyan ninkin ba ninkin waɗanda suke su kuma sun sadaukar da rayukansu saboda Allah. Saboda haka kuna da aiki, bana tsammanin kuna da isasshen harsasai da ba su bindige kowa da kowa. Za ku iya bindigewa, amma ga wani abu ɗaya da kun yi kaɗan ku bindige kowa da kowa. Kuma ma ballantana ma kun yi kaɗan ku bindige addinin musulunci. Shi kam addinin musulunci ba zai bindigu ba. Yawa tabbatan addini tabbas ne, ko kuma nan aje foundation din shi kuke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A yawan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga lokaci ya ƙure mini aino, kusan minti 15 sun tafi, amma dan daidai gwargwado zan ƙwarin tunatar da mu dangane da falalan wannan wata, musamman rabinsa, wannan wata na Sha'ban, da musamman ma rabinsa da ake kira rabin Sha'ban, nisf Sha'ban. Da farko dangane da wata ɗin, ya zo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa watan Sha'ban watansa ne, kuma wanda ya azumci ko rana ɗaya ne a cikin wannan wata, aljanna ta waje gare shi. An sami ruwa kuma har wala daga Ummul Mu'minin Aisha tana cewa ba wani wata da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita azumi fiye da watan Sha'ban, duk ma ya kasance yakan azumce shi ne da cikansa. A yin azumin Sha'ban akwai falaloli masu yawa, har wala kuma a shi manzo ba ga yawan aiwata azumi yakan yawaita raya dararensa tun kafin Ramadan ya kama. Wato haka nan ya kasance yakan dimanci azumummuka a ranakunsa kuma ya raya dararensa da salloli. Kuma akwai ruwayoyi na addu'o'i masu rai masu yawan gaske wanda ake karanta ta aka karanta su a watan Sha'ban. Akwai fitacce daga cikin masurat addu'a ma da ake kiranta Sha'baniya ta Zainal Abidin, wanda yake karanta a watan Sha'ban din, har ma ta shahara sosai, akan karanta ta kowace rana da azuhur a daidai watan Sha'ban. Har wala yau a cikin Sha'ban ɗin nan akwai wata rana mai tarin daraja da wani dare mai tarin daraja. Wannan rana ita ce ranar rabin Sha'ban ɗin, wato daren kuma shine daren rabin Sha'ban ɗin. A wannan dare akwai ruwayoyi shi har wala masu yawan gaske dangane da falalolinsa, to da yake zai auku kafin nan da Juma'a mai zuwa. Wato in ya zama sai Juma'a mai zuwa ne misali ne, in Allah ya kai misali sai na ɗaga ina magana kan falalan rashin rabin Sha'ban, na tabbatar wasu mutane za su ce kai,
Ina ma da ka ga mana tun wancan juma'a ka ga da mun yi tanadi, to yanzu gashi kuma sai wannan karan take ga mana bayan nisfu Sha'ban din ya riga ya wuce. To kaga mutum ji wannan kila sai ya kaini sai baɗi kenan. To tun yanzu ma in yana da buƙata, tun yanzu nisfu Sha'ban din bai zo ba. Shi ma akwai, ko da ma a ce misali ma baka iya samun yin azumin makan sauran kwanuka ba, to yana da kyau ya zama ranar rabin Sha'ban ka yi kokarta ka yi azumin rabin Sha'ban ɗin, sannan kuma ka raya daren rabin Sha'ban da salloli. Akwai ruwayoyi da daman gaske dangane da al'amarin nisfu Sha'ban. Wasu na cewa wannan ranan ce ake rubuta duk abubuwan da za su gudana na shekara, imma alkhairi wa imma sharri. Wasu na cewa ma dangane da wannan ne ake Allah ta'ala ke cewa fi hayu farqu kullu amrin hakim amran min indina. Wato a wannan dare ne wato ake rarrabe kowane al'amari. Wasu na cewa wannan ayan ta yi magana dangane da wani, wasu na cewa a da yasa kadarin, amma dai sanannen abu ne cewa a wannan dare ne ake duba ayyukan da ake tattara ayyukan bawa na shekara da ta gabata, a tantance, a ce ga ayyukansa masu kyau, ga munana. Wato ya yi mishi me nake nan wannan ake ce mishi kamar cikin shekara ta yi nan a bincike a kwakwafa shi, review kenan, wanda yake wato ainihin mala'iku za su yi. Dun dama can duk ranar Litini da ranar Alhamis mala'iku na aikawa da na tashi sama da ayyukan bayi. To ranar Litini da ranar Alhamis za su kai aikin bayi a rubuta. Bayan kuma kowace rana ma mala'iku na ta aƙidi da junansu, mala'iki bayan mala'iki suna musayan aiki, canjin aiki. Akwai mala'ikun dare da mala'ikun rana. Mala'ikun dare za su kasance tare da mutum tun daga magrib har zuwa ketawan alfijir, su sauko ana la'asar a wani tun daga la'asar har zuwa sallan alfijir za su sauko ana sallar la'asar, su sami masu aikin rana na jira. To an gama sallar la'asar sai su yi musaya, masu aikin rana su tafi, masu aikin dare su kama. Sai kuma lokacin sallan subahi masu aikin dare su sauko a sallan subahi da su, sannan su kuma masu nadar dama za a yi sallar subahin da su, sannan su yi musayan aiki bayan an yi sallama. Za haka ne ma ake fasara inda Allah ta'ala ke cewa wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, yana nufin haka ne, wato karatun alfijir ana masa shaida domin mala'ikun dare da na rana a lokacin suke haɗuwa, za su haɗa daidai sallar subahi. To abubuwan da suke rubuta wannan suna nan tare da abinsu, amma ranar Litini da ranar Alhamis za su tantance wanda suka yi na mako, sai na mako na gaba. To akwai kuma ranar da ake tattara ayyukan shekara gaba ɗaya, a ce to duk ga abin da wannan bawa yayi na shekara, mai kyau ko maras kyau, a tattara a aji, sannan sai a ba su sababbin takardu, sai a buɗe sabon fayil. Wancan fayil ɗin sai a mishi stamp, a sa mishi hannu, a je shi waje guda, sai a ce to ga sabon fayil kuma sai baɗi, sai su yi, sannan kuma su rubuta, su ci gaba da rubutu. Sannan don haka ne ma ke da kyau ya zama kai nan ake kwakwafa ayyukan kamar nan a haɗa ma da wani kyakkyawan aikin ka na wannan lokaci, sai a haɗa hadda shi akai. Sai ya zama kenan farkon shekaran ka fara da kyakkyawa, ƙarshen shekara ka ƙare da kyakkyawa. To bai ga wannan kuma duk abubuwan da za su gudana a shekara an ce a wannan dare ake shirya shi. Allah ta'ala zai hukunta duk abin da zai faru, alkhairi ko sharri, wato mai kyau ko mummuna, a ranar sai a kaddara shi. Za a kaddara ma al'ummomi da garuruwa da ɗaiɗaikun mutane. Wato misali kowane mutum za a duba ce to wannan ya kamata ya mutu a wannan shekaran ko a ya yake, ya ce to a rubuta masa mutuwa, ce to za a rubuta ran da zai mutu ɗin ranar. In kuma ana nufin ya hayyake, ya ce to ya haye ban da ba shi a cikin masu mutuwan bana, amma a ɗan sa mashi gobara ko ɗan karaya haka ko abin da ya kama da hakan, sai a rubuta. Kuma ko kuma misali idan wani alkhairi ne a rubuta masa, ko haihuwa ko wani samun arziki ko duk lokacin da za a rubuta. To kai yayin da ake shirya me za a rubuta maka nan, kila kana shararan bacci, ya ce ai ma gafalalle ne, a dan rubuta mishi karayan kafa ko ya farka, sai ka sai kenan sai a dan rubuta mutum wata yar masiba ko ta koya mishi darasi. To irin wannan in ainihin ya zama da kai daidai wannan lokacin kana ta kaini ne da ibada, kana roƙon alkhairin shekara, kana neman tsari daga sharrin shekara, ai kaga tsaf. Saboda haka yana cikin ayyukan wannan dare akan yawaita salloli da addu'o'i. Cikin addu'o'in akwai addu'an neman alkhairin shekara da kuma neman kiyayewa daga sharrin shekara. Wannan ya zama babban addu'a. To duk alherin da ke da Allah da yake kaddara mu bai, ka fata Allah ta'ala ya kaddara maka mai yawa kuma mafi yawansa.
Sannan kuma duk sharorin da ke wannan shekara Allah ya kiyaye maka. An ce sharori ko da an kaddara su akan kaɗe su, ko da misali an kaddara ma mutum karayan kafa yana iya yin tarke ko ya tuntube ko abin da ya kamata haka nan, duk dai musibobi ne, amma kuma sai ya zama ko da ma wato dan kankani ne ko ma'ai ne ko ya shaƙe ko kuma ya dan yi mura ko abin da ya kamata haka nan maimakon musiba babba, ko kuma Allah ta'ala ya mai gurbinta da kyakkyawa haka nan ne. Saboda haka daidai wannan lokaci ne ya kamata mutum ya yawaita addu'a neman alkhairin shekara da kuma neman kiyayewa da sharrin shekara. Daga cikin salloli ma'asurai akwai a ruwayan sallah raka'a huɗu. Na ji wata juma'a da ta shige ma wani ya zo ya tambayin dangane da wannan sallah ɗin. Shi ya ji kaman bara na ce ko akwai sallah ne sai na sa masa akwai sallah raka'a huɗu, ko kowace raka'a kul huwallahu 100. Wannan ba wayan gaske, ba waya nan da nan ka gama. Sannan kuma mutum ya kammala, sannan sai ya abin nan ya wata addu'a masuriya. Daga cikin addu'a akwai sigogin wanda ya saba da addu'an zai gane, zai fahimci da akwai abin rabbi la tugayyir ismi, rabbi la tugayyir jismi, rabbi la tusi qaba'i da sauransu. Wato kana neman ya Allah karka jirkita suna na, wato zama da can ka sa shi a cikin sa'idai, ka sa cikin ashin cikin shaqiyai. Kuma kana cewa Allah karka jirkita jikina, wato kar jarabce ni da masiba kenan wanda za ta abin jarabce ni a gaban jikina, ko karaya ko rasa ido ko rasa kafa ko abin da ya kamata ka. Kuma karka muna na sunana, ko wato ko da wani mummunan ɗabi'a kenan mutum ya aikata ya zama ya samu munin suna ko abin da ya kamata. To duk dai sharori irin waɗannan, wannan ma masuri ne addu'a ɗin a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana iya kasance. Akwai kuma addu'an da ke cewa ma har mutum yakan ce ya rabbi, ko da ma a cikin lawhul mahfuz ka riga ka kaddara cewa ni dan wuta ne kuma mai kuntataccen arziki, Allah ka jirkita wannan, ka sa mai baddali daga shakawa ɗin nan, ka sa shi sa'ada kuma ka yawarta ma arziki, domin ka riga ka rubuta a littafin ka wanda ka sauka ma manzonka kana cewa yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab, yana goge abin da ya ga dama, yana tabbatar da wanda ya ga dama a lawhul mahfuz na wurin sa. Wato Allah ta'ala in ya ga dama ko da ya rubuta maka wani bala'i ko na yana goge gogewa, shi ke da iko kan komai. Wato kenan Allah ta'ala ba wata dokan da ta hau kan shi dole yayi. Ko Allah yana da wajibi, Allah bai da wajibi, bai da haram, ba wani abin da ya zama dole dole sai Allah ya yi, ko kuma dole sai ya bari, duk abin da ya ga dama yana yi. Saboda haka ko da ya rubuta cewa masifa za ta same ka, ya riga ya kaddara, in shi yayi ne ya ga dama zai iya canza kaddara da tunda shi ne ainihin mahalicin kaddara ne. Saboda haka mutum na iya addu'a ya roƙi Allah ta'ala in ma ya kaddara masa sharri to ya canza shi ya zo alkhairi, don shi mai iko ne kan wannan. To akwai kuma wata ruwayan ta wata sallah ɗin wadda ta ɗan ɗaran ma wancan, ita kuma sallah raka'a 100, kowace raka'a mutum ya karanta qul huwallahu 10. Kaga wannan ina jin shi ma in mutum ya dan ba da ƙoƙarin insha Allah dan awa 2 haka zuwa 3 kila an kammala insha Allah. Mutum ya ba da ƙoƙari. Na san inda ainihin kallon wani majigi ne sai a daɗe kana kallo ma, wato ainihin ko da ma an ce an gama kasuwa sai ka ce a kawo wasu tuɗin, kana buƙatar nan da ka kalla, ko da kuma wani abin nan ne kaga sai kaga mutum ma akan wani kalle kalle ya tsaya kyau, wasu ma a zafin rana ana jiran wani ko zai zo ko wani abin na sha rana har da dukan ruwa da sauransu, sai a kwashe awanni. Amma da sallah ne mutum sai dinga shafa kiya wannan sallah to a kokarta inda kila da za a kawo maka da a ce ana kawo ana satan gani wanda ke ba zai yiwu ba, ka dan leko abin da aka rubuta maka, in ka ga an rubuta maka wani abu wanda ranka bai so ba, in aka ce in maganin wannan ka kwana a tsaye a guje za ka ce ai ko ma ba ko kwana nawa ne ma za ka yi, Allah ya kiyaye ka da wannan. Ya kamata mutum ya kokarta shi ma inda yana iya ba laifi, sai kuma ya yi wannan salloli. In kuma ba duk ba za ka iya ba, kai abin da ya sauka maka na salloli kuma kai addu'a. Addu'an kuma ko ma baka san wani addu'a masuri ba, kai da harshen da ka iya, ka ce Allah ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan shekara, ina neman tsare ka daga sharrin wannan shekara, shi kenan ma wannan ma wadace ka ko ba daidai gwargwadon hali. Amma in kai da yawa yana da kyau. Sai har da akwai surori yana daga cikin masurat kuma ana karanta su a wannan dare. Wannan surori sun hada da suran Ankabut da Rum da wace sura ce ke jere tare da su? Ankabut da Rum da Luqman. Yawa, wayannan surori guda uku ana karanta su a wannan dare. Shi ma ya sauka har wala sai ka karanta kafin kaddamar da addu'a din.
Wato kana iya kaddamar da kira'a, sannan salloli, sannan addu'a, ko kuma daidai da kaso, amma dai zama bayan kai waɗannan sai kuma kai addu'a kafin dai ketowar alfijir, ya zama dai wannan da dai ka raya da waɗannan ayyuka kyawawa. Sannan kuma kashe gari ka tashi da azumi. Dan kar kuma ka manta daga cikin abin da zaka roƙa, ka roƙi Allah ta'ala ya sa ka dace da Lailatul Qadr, ya sa ka dace da Lailatul Qadr a cikin wannan shekara, domin shi ma cikin wanda duk aka ya zama wato kenan ya dace, an rubuta cikin wanda za su sami Lailatul Qadr, insha Allah ya ke kyawun dacewa. To har wala kuma ma kana iya roƙon ma a saka a cikin wanda za su je haji. Ko da kuma dai duk dai kuma kai ma kafi ni sanin abin da dai kai ma ranka yake so kuma haka, to sai kai kuma sai ka roƙi Allah ta'ala. Wannan kenan kada ya zama wato na za su faɗakar da mu dangane da wannan ne, kada ya zama na ranar Juma'a mai zuwa a ce ga falolin Sha'aban, ga nisfi Sha'aban, alhali nisfi Sha'aban din ya riga wuce. Sai dangane da ko yau nawa ga watan ne, watan Sha'aban ne. Dama Sha'aban watan rigima ne, a rigiman wata. Tun a Rajab ake farawa. Wani tun ba rarraban shi da ya kiran ya wata ba abin da ya dame shi, sai ranar 25 ga watan Rajab ya ce yau ma nawa ga wata ma sai ake 25, sai wani ce da huɗu dai, wani can ya ce da uku dai. To an fara kenan, an fara kenan har Rajab ya kare kidaya uku. Ran da Rajab ya cika kwana 29, to ranar wani 28 ne, wani 27. Ran da yake 30, wajen wani 30 ne, wajen wani 29 ne, wajen wani 28, kila ma wani ma 27. To in aka riga wata ranar fa, to sai ka ga ainihin fa daga lokacin fa mutum wani sun ce ya za a ga wata ranar 27 ko 28. To shi kenan an fara kenan. Sha'ban sai ya tafi da kidaya uku daban-daban har ya zuwa ƙarshen sa. Da an gana Ramadana shi kenan sai ai azumin maka daban-daban, har ya zama an kammala azumi daban, har ya zama lokacin kuma an yi sallah daban-daban, shi kenan. Amma in aka gama babban sallah, aka yi laye, aka gama, to baka sake jin rigiman wata. Ana nan watan Almuharram na kamawa, duk kidaya sai ya zama ɗaya. Ashura sai a yi duk rana ɗaya ba rigima, kowa sai ce ranar ne Ashura. Ana nan Rabiul Awwal ya shigo a maulidi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ba wani rigima, duk kowa ranar ne 12 ga watan Rabiul Awwal. Amma da zaran wannan wata ya kama sai a rabu da kidaye wannan, saboda me? Da yawa wasu ba su kula ma da kidayan sai idan daidai wannan watan ya kama. To a yanzu haka mun san ba za a rasa kidaye kidaye ba. Wani yau Juma'a a wurinsa kila 9 ne ga wata, wani 8, wani kuma 7. Wani zai ce kila Juma'a da ranar Juma'a ne ya duba wata din ya gani, saboda haka Asabar ɗaya, saboda haka yau yana 7. Wani kuma yau kila yana 8, wani yana 9. Haka nan kidayuka daban-daban, wanda yake shikenan kidaya ne kawai mutane suke kaman cewa watan mu akan duba wata ne an gan shi sai a fara lissafi, sai kuma a manta da cewa yana da adadin kwanaki, yana da adadin kwanaki. Watan mu kwanan shi imma 30 ne wa imma 29. Watan mu baya yin 31, ba kuma yin 28. Wata abu na kalandar bature akwai mai 31, akwai mai 28 ko. To ana mu baya ko ɗaya daga cikin wannan, imma dai 30 ne wa imma 29. Shekara tana da adadin kwanaki har wala tun da dai wata na kuda kidayan kwanaki, to dole shekara ita ma tana da kidayan kwanaki. Don haka dole kai lissafi wani abu ne wanda yake sananne a ilimin hisabi da shari'a cewa watanni 12 ne a shekara. Watanni 12 nan da ke shekara, to 30 da abin kwana 30, kamar wata 6 sukan yi kwana 30 su cika, wata 6 kuma su yi kusa. Saboda ka in ka tattara adadin kwanukan shekara za ka samu 354. To inda mutum zai lissafi daga koda daga farkon Almuharram zuwa ƙarshe, zai ga lalle wannan kwanakin ba. Bayan kowane shekara 4 akan sami ƙarin kwana ɗaya. A wata shekara ake ce mata kabisa, tana ƙara kwana ɗaya. Wata 7 su cika, wata 5 su yi kusa. To wannan da muke kan da muke ciki ba kabisa ba ce. Yawa sai ainihin 1416 za ta zama.